Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya, amma mutanen duniya baki ɗaya. A kuma wannan ayar kamar tana ishara ne ga Larabawa, amma wannan hali halin mutanen duniya ne baki ɗaya, saboda tsakanin Annabi Muhammad, tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi, la a cikin Bani Isra'il, wala a cikin Larabawa, wala a cikin Farisawa da sauran al'ummomi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ya zo ne a lokacin yankewan manzanci. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Ya ku wanda aka ba ku littafi, manzanmu ya zo muku a lokacin yankewa ta manzanci, babu manzanci. To shine Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan yayi wannan gargaɗi. To wannan ya daga cikin rahamar Allah da aka ce tanzilal azizir rahim. Rahamar Allah ce ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya gargaɗi mutane, domin da ba dan shi ba da haka za a tabbata a cikin duhu. Shi yasa Allah ya sifanta shi a cikin Attaura, yace idan ya aiko shi, zai aiko shi ya buɗe zukata waɗanda suke a rufe, da idanuwa waɗanda suke makafi, da kunnuwa waɗanda suke kurame. To da ba dan shi ba babu hanyar sanin Allah, babu hanyar sanin lahira da imani da ranar lahira. Saboda haka ya zo a matsayin mai gargaɗi, kuma an sifanta gargaɗi da shi domin shine abin farko, shine abin yi na farko, kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi kenan. Bishara tana biyo bayan gargaɗi. Sai an gargaɗi mutane tukuna, sun ji tsoro, sun shiga taitayinsu, sun tsaya akan bin Allah don jin tsoron abin da zai same su, to sai a yi musu albishir cewa inda kuka yi istiqama to albishir zai zo muku, kamar yadda zamu gani a zan Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi ne zuwa ga mutane baki ɗaya, amma mutanen duniya baki ɗaya. A kuma wannan ayar kamar tana ishara ne ga Larabawa, amma wannan hali halin mutanen duniya ne baki ɗaya, saboda tsakanin Annabi Muhammad, tsakanin Annabi Isa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi, la a cikin Bani Isra'il, wala a cikin Larabawa, wala a cikin Farisawa da sauran al'ummomi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, ya zo ne a lokacin yankewan manzanci. Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul. Ya ku wanda aka ba ku littafi, manzanmu ya zo muku a lokacin yankewa ta manzanci, babu manzanci. To shine Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam dan yayi wannan gargaɗi. To wannan ya daga cikin rahamar Allah da aka ce tanzilal azizir rahim. Rahamar Allah ce ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya gargaɗi mutane, domin da ba dan shi ba da haka za a tabbata a cikin duhu. Shi yasa Allah ya sifanta shi a cikin Attaura, yace idan ya aiko shi, zai aiko shi ya buɗe zukata waɗanda suke a rufe, da idanuwa waɗanda suke makafi, da kunnuwa waɗanda suke kurame. To da ba dan shi ba babu hanyar sanin Allah, babu hanyar sanin lahira da imani da ranar lahira. Saboda haka ya zo a matsayin mai gargaɗi, kuma an sifanta gargaɗi da shi domin shine abin farko, shine abin yi na farko, kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi kenan. Bishara tana biyo bayan gargaɗi. Sai an gargaɗi mutane tukuna, sun ji tsoro, sun shiga taitayinsu, sun tsaya akan bin Allah don jin tsoron abin da zai same su, to sai a yi musu albishir cewa inda kuka yi istiqama to albishir zai zo muku, kamar yadda zamu gani a.